Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 16. Mu shiga ciki. Anwar ya ce da ita yana rungumarta ta gefensa. Jikinta a sake ta bishe suka tafi fat ɗinsa. A falo suka zauna, ya ɗauki wayarsa ya kira. Minti 5 da gama wayar, Adama ta shigo sanye da hijabi. Fuskar ta babu yabo babu fallasa. Sai da ƙara minti 5 sannan Nazifa ta shigo sanye da wata arniyar riga, wanda hatta Anwar sai da ya kawo da kai. Dan abin ya wuce hankali. Samun guri ta zauna tana tonar cingam. Fuskar nan tata sai kyalli take yi, amma idanunta jajir kamar gauta. Na baki minti 1, ki gaggauta zuwa ki sanya mayafi. Iskancin naki ya fara isa ta haka, Nazifa. Anwar ya faɗa ran shaɓace kamar yayi kuka. Harara ta daka mishi. Na ga yanzu ba cikin jama'a muke ba, kamar jiya. Kuma na ganin duka matanka ne, kai ne mijinmu. So ban ga dalilin da zai sa sai na yi lulluɓi ba. Ya yi shiru don shi ya ma rasa me zai mata. Zuciyarsa sai da fasa take yi. To ki tashi ki fice min daga ɗaki don ba na buƙatar ganin ki a nan. Adamu da ke gefe ta ga abin ya fara yin yawa ya sa ta tsoma baki. Baban Nana, dan Allah. Shut up. Da ke nake yin magana? Ya dubi Nazifa da har yanzu take zaune tana tonar cingam ɗinta ya ce, Za ki fita ne ko sai na ɓata miki rai? Tashi ta yi tsaye idanunta na tara ƙwalla. Kawai dan an tsane ni, sai kawai an kasance cikin kullun laifi nake yi, ina ruwanka da shigata in ba tsabar takura ba. Ai ba waje na fita a haka ba, a gidan mijina nake ehe. A zuciya ya tashi da niyyar gaura mata mari, Sa'adatu ta yi saurin riƙo hannayensa. Tare da zuba gwiwoyinta a ƙasa, idanunta na zubar da ƙwalla. Ta fara magana cikin harshen Turanci. Ka dubi girman Allah ka ƙyale ta. Ba a san namiji da sa'insa da mace ba. Idan ka lallashe ta, za ta fi ganewa. Mu mata tankwararru ne sai da lallaɓi. Please, wuhuhu. Abanka da mai son girma. Nan da nan zuciyar Anwar ta wanku fes. Ya ɗago ta daga durƙushen da ta yi, kana ya juyo ya dubi Nazifa, da ta sake baki tana ganin ikon Allah. Kin ci darajarta, amma ki kiyaye gaba. Ya faɗa a tare da zama a wani sita ɗin da yake zaune tun shigowarsu. Fuskantar su yayi da niyyar tsara musu tsararriyar zaman da yake so su yi a zaman gidan aurensu. Gyaran murya yayi, kana ya fara da bismillah. Ban taɓa nan da neman rigima ko faɗa ba. Da arziki ya tara mu da kuma taya murna ga ‘yar uwarku abokiyar zamanku. Yana kallon yadda Nazifa ta sauke wani wulaƙantaccen kallo akan Sa'adatu. Sai da nishaɗin zuciyarsa bai bar shi ya samu damar mai da hankali gare ta ba, ya ci gaba. Adama ke ce babba, don haka ki kula da girma da mutuncinki kamar yadda kika gani. Sa'adatu ƙanwa ce a gare ki, na kuma tabbata za ta baki duk wani girma da ya kamata ta bawa na gaba da ita. Haka ke ma Nazifa. Ya mai da dubansa gare ta. Mutuncinki ya fi komai daraja a gare ki, so ki kula da shi. Ku zauna lafiya da juna, domin ban tara ku don ku rinƙa tayar min da hankali gaba ɗayanku ba. Ban ƙi ce kun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya ba. Ban ƙi ce zan shigo in sami ku kuna wasa da dariya tamkar ‘yan uwan juna ba. Da wannan nake cewa ku zauna da juna lafiya matsawar kuna son ganin farin ciki na. Adamu na ganin yadda yake bayani yana satar kallon matar da yake kira da amaryarsa. Anya za ta iya jure wannan takaicin kuwa? Da sauri ta kai ta kau da kai gefe jin zafafan hawayen da suka taru suna barazanar sauka akan kuncinta. Shirin da ya ji dukkansu sun yi. Ya kai duba ga amaryarsa ya murmusa. Gare ki Sa'adatu. Ga ‘yan uwanki nan abokan zamanki. Ki riƙe su da girma da arziki, ku zauna lafiya. Duk da ina ji a jikina ba za ki ba da matsala ta wannan ɓangaren ba. Tabbas Adama ta ji zafin kalaman shi, amma ya za ta yi? Dole ta saukar da kanta ƙasa, tana mai wasa da yatsun hannunta. Insha Allah zan kula da duka abin da zai haifar maka da farin ciki a gare ka. Zan kuma riƙe su tamkar ‘yan uwana waɗanda muka fito gida ɗaya. Yadda take furucin cikin nutsuwa sosai ya tafiyar da imanin Anwar. Idanunsa ya daidaitu yana dubanta, yana jin sabon nishaɗi na ƙara ratsa zuciyarsa da gangar jikinsa. Ya ma za a yi a ce kada ya alfahari da wannan halittar da take zaune a gaban shi?
Matar da ta iya tsara kalamai a lokaci guda, kuma kallonta kawai kan iya tafiyar da duhun da matan shi suka jefa su a ciki. A ƙasan zuciyarsa yake wannan tunanin, daga bisani ya saki murmushi mai kyau. Akwai mai wani abin cewa ne? Babu wacce ta samu kallon arziki daga gare ta. Idan aka ɗauke kai, harara da Nazifa take aika masa, sai ko Sa'adatu da idanunta ke ƙasa tana ƙare mazanen kafet ɗin da ke malala a ƙasa kallo. Haka ne ya sanya shi gyara zama. Ok, sai magana kwana. Adama, ya kike ganin ya dace mu tsara tun da ke ce babba a cikinsu? Shiru ta yi na ɗan sakwanni tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta don kar su fahimci halin da take ciki. Sai da ya ƙara maimaita tambayarsa, sannan ta buɗi bakinta da ya bushe ta ce, "Take da suka yanke ya yi daidai." Sanin cewar ba za ta faɗa ba ya sa ya dubi Nazifa. Ya tambaye ta. Kwana ɗaya ɗaya, ta ba shi amsa a taƙaice tana doka wa Sa'adatu harara da ta kalle ta. Ke fa Sa'adatu, tun da Anti Nazifa ta yi magana a bar shi hakan. Ta faɗa a sanye cike da ladabi cikin kalamanta. Murmushi ya yi ya dubi Adama wacce tamkar bata fa bata falon. Dalilin ko numfasawa bata fiye yi sosai ba. Kin je da ƙannenki suka yanke. Shin ko ya miki? Yayi. Ta ce da shi tana ɗaga kai. Hamdala yi cikin zuciyarsa don dama shi ma hakan ya so a tsara. Kwana 2 kenan zai na sada shi da muradin zuciyarsa, wato Sa'adatu. Next week rana ita yau, ke Adama za ki karɓi girki. Bai ƙara shi maganar shi ba, Nazifa ta antayo ashar ta zuba. Ta dafa hannun kujerar da take kai ta fara masifa. Ban gane next week ba, kana nufin har wata za ka dinga yi a ɗakin ta kome? Yanzu Anwar daga shigowanta ka fara nuna mata bambanci. Wallahi muddin aka danne mana haƙƙi Allah ya isa. Murmushi kawai yayi yana kallonta. Sai da ta ƙare jan Allah ya isanta sannan ya ce, Tunda baki yi boko ba, kamata yayi idan kin ji an yi sabuwar kalma sai ki tambayi me take nufi kafin ki fara hauka. Next week na ce, ina nufin wani satin. Kamar ya wani satin? Ai budurwa ake yi wa sati ba bazawara ba. Ta faɗa tana yi wa Sa'adatu kallon banza. Ran shi ne ya sosu da ta alakanta amaryarsa da bazawara. Sai dai bai nuna ba, ya kalli Adama wacce yanzu fuskar ta fayau babu alamar ɓacin rai a tattare da ita ya ce, Za ku iya tafiya. Kamar dama jira take yi, ta tashi da sauri ta nufi ƙofa. Adama, na ce ko za ki haɗa mu a cikin breakfast ɗinki na gobe? Ta tsinkaye murya Anwar a dodon kunnenta. Wani mololon baƙin ciki ne ya turnike ta, ya zo ya mata har wuya, ya tsaya a nan. Hawaye ne ya sauko mata, ta yi ƙarfin halin cewa, to, kana ta fita daga falon. Dariyan takaici Nazifa ta yi tana gwada ita ma ina ita ce aka cewa ta haɗa karyawa da su. Wallahi sai dai yunwa ta kashe su amma ba za ta yi ba. Anwar ya tashi yana kallon Nazifa da take zaune kamar an dasa ta a gurin. Ba ta da niyan tafiya. Kefa, ba za ki tafi ba ne? Dama ina son magana da kai. A yau ɗin? Ya tambaye ta yana ɗaga Sa'adatu daga zaune. Eh mana. Nazifa ta ba shi amsa cikin tsiwa. Hannun shi ya zagaya kunkumin Sa'adatu suka fara tafiya yana cewa, Ok, ki jira ni. Idan Allah ya yi fitowa ta sai mu yi magana ko? Ko waigowa bai yi ba ya amaryarsa yayin da Nazifa ke kiransa tana maganganu marasa daɗi. Ta fi minti 30 zaune a gurin tana hawaye. Kamar ta haura sama ta buga musu, sai dai tana shakka don ta san tun ɗas darajar Sa'adatun take ci kamar yadda Anwar ɗin ya faɗa. A yanzu kam idan ta kaurara haukarta za ta ci duka ne daga gurinsa. Jiki a saɓule ta baro side ɗin shi, ta yi nata gurin tana tunanin ko me Anwar yake yi yanzu da Sa'adatu? Oho. Washe gari, da asuba Adama ta tashi ta yi sallah, sannan ta ɗaura karyawa kafin ƙarfe 7 ta gama abincin, ta shirya yara zuwa makaranta. Uniform ɗinsu gashi a wanke sai dai babu guga. Duk a nannaɗe ya yi sama. Ƙarfe 7:15 Abdallah ya zo ya kwashe su suka tafi. Sai da ta ci nata breakfast ɗin sannan ta fara tunanin ya za ta yi Da na Anwar da amaryarsa. Ta kai musu ne ko ta ajiye ya zo ya ɗauka musu? Ta jima a zaune kafin ta yanke shawarar kai musu can part ɗin Anwar ɗin. Hijabinta ta zira ta kwashi abincin a tray ta tafi. A bakin ƙofa ta tsaya tana kwankwasawa, amma shiru, ba a buɗe ba. Buɗewa ta yi ta shiga, ta kai har kan dining table ta ajiye, sannan ta tako bakin ƙofa za ta fita. Daga falon ta yi karo da Anwar da yake shigowa yanayin shi a hargitse. Baya-baya ta yi tana dafe ƙirjinta, don ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Yayin da shi kuma kai tsaye ya wuce falo ya buɗe firij ya ɗauko ruwa ya fara sha ba ƙaƙƙautawa. Sai da ya shanye gora guda ɗaya ya juya ya dube ta ya ce, "Ba kya kallon gabanki ne? Ba lura kana shigowa ba ne, ina kwana? Lafiya. Sa'adatu fa ba ta da lafiya, a asibiti muka kwana." Allah ya ba ta lafiya. Kawai ta furta ta fita tana tunanin me ya same ta da har za ta kwana a asibiti. Tsaki ta ja bayan ta isa ɗakinta ta zauna bakin gado tana cewa, abin da yake faruwa da kowace mace ne a daren farko na aurenta ne ya auku a kwanta har ya kai ta ga kwanciya a asibiti. Kwanciya ta yi tana aukin tunane-tunane da ba su da amfani ga zuciyar ɗan adam. Gefen Anwar kuma mamakin irin kishi na mata yake yi. A ce maka ɗan uwanka ba lafiya, amma ka nuna halin ko in kula? Abincin kan dining ɗin ya ɗiba, ya fita da su ya jera a boot, sannan ya dawo ya shiga wanka, sai da ya gama kimtsawa ya fito, ya nufi asibitin da abincin. A kwance ya same ta kamar yadda ya bar ta tana bacci. Ga ƙarin ruwa da ake mata manna a hannunta. Ta yi haske ta ɗan faɗa duk a dalilin jinya da ya zamo mutumin na farko da ya fara kusantar ta. Shafa kanta yake yi yana roƙon mata lafiya gurabu samawati. Zuciyarsa cike da tausayinta, a hankali ta fara buɗe idonta tana rufewa. Kan ta tsayar da idonta a kan shi ƙyar kamar bata taɓa ganin shi ba. Shi kuma ganin idonta a buɗe ya sa shi zama a bakin gadon da take kwance. Hannunta cikin nashi yana tambayar ta jikinta. "Baby, ya kike jin jikinki?" Da sauƙi. Kawai ta iya furtawa kanin ta juyar da kanta inda ake mata ƙarin ruwan tana kallon yadda ruwa ke ɗiga yana shiga cikin jinin jikinta. "Ina ke miki ciwo yanzu?" Ya tambaye ta bayan ta dawo daga duban ta gare shi. "Ba na jin komai, ni kan mu tafi gida don Allah." Ki tsaya in kira likita ya duba ki tukunna. Fita yayi minti 4 sai gashi ya dawo da likita a bayan shi. Doctor ya duba ta ya tambaye ta ina ne yake mata ciwo, ta ce babu. Ka biyo ni ofis, Alhaji. A ofis doctor yake cewa, mun duba ta bata samu tiya kamar yadda muka yi tsammani ba. Sai dai kamar yadda ka ce za ta zubar da jini da yawa. Shi ne alamar tambaya. So nan da sati ɗaya kafin nan ta samu ƙarfin jikinta sai ku dawo a duba lafiyarta. A yanzu in muka ce za mu yi mata waɗannan gwaje-gwajen za ta sha wahala sosai. Bisa la'akari da yanayin da take ciki. So za ku iya tafiya idan drip ɗin ya ƙare. Bayan sati ɗaya kuma sai ku dawo domin a yi waɗannan gwaje-gwajen. Ok doctor, mun gode sosai. Shawarwari doctor ɗin ya bashi kana ya koma ward. Jin shigowarsa ya sa ta yi saurin goge idanunta da suke zubar da hawaye suna sauka a gefen fuskarta. Da sauran shi ya ƙaraso gare ta yana tambayar ta me ya same ta. Babu komai. Ni dai mu koma gida, ta ce da shi, wasu hawayen na ƙara turo idonta. Ok, yanzu an sallame mu, ki ci abinci sai mu tafi gida kin ji? Gyaɗa kai ta yi, duk da ba hakan ta so ba. Abincin ya fita ya ɗauko ya zuba mata kana ya fara bata a baki. Bayan ya mata brush, ta ci sannan ya haɗa mata tea ta sha da magani. Sannan ya zauna yana mata taɗi yana cin nashi. Ruwan bai ƙare ba sai kusan ƙarfe 9 na safe. Duk lokacin nan Anwar na gefenta yana lallaɓa ta. Bill ya je ya biya, ya kai kaya mota sannan ya dawo ya sauko da ita a hankali daga kan gadon. Hijabinta ya saka mata sannan ya zira mata takalmi suka fara tafiya. Yanda take tafiya kamar ‘yar tatata ya ba shi tausayi. Kafin ta ankara ya cicciɓe ta bai dire ta a ko'ina ba sai bakin motarsa. Mutane an samu abin tattaunawa, wasu na cewa soyayya, wasu na cewa ciwo ne ya tsanani. Bude mata gaban mota ya yi ta shiga, kana ya rufe, ya zagaya shi ma ya shiga, suka wuce gida. Ko da suka isa gida ma ɗaukan ta yi har upstairs ɗin, inda ɗakin ta yake ya dire ta akan gado da aka yaye zanin shi.
Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi kamar yadda likita ya umarce shi. Sannan ya dawo ɗakin ya samu tana ƙoƙarin shimfiɗa wani zanin gadon. Baby, me kike yi haka? Ya faɗa yana karɓe zanin gadon, ya ajiye a gefe. Na ga gadon ba shimfiɗa ne, kuma na san ba za ka ji daɗin ganin shi a haka ba. Jinjina kai yayi yana kallonta, yayin da yake jin ƙaunarta na ƙara tsumuwa a cikin zuciyar shi. A hankali ya fara raba ta da kayan jikinta yana cewa, "Ke da baki da lafiya, ina kike, ina zaki wani aiki? In kina son a shimfiɗa miki ne, sai ki faɗa a shimfiɗa miki. Ba na son koda da wasa in ga kina wahalar da kanki, kin ji ko?" To kawai ta ce da shi. Ɗaukan ta yi zuwa toilet ya rufe. Sun fi minti 30 a ciki don sai da ya tabbatar ta gasu. Sannan ya mata wanka suka fito. Fat ɗinta ya je ya ɗauko mata kaya da makeup kit ɗinta ya kawo mata kamar yadda ta buƙata. Wannan kenan. Zaune take a falo ta rafka tagumi tana tunanin ina Anwar ya je da matarsa tun safe. Domin kafanta ya fi uku tana sintirin zuwa fat ɗin shi da sunan ta je gaishe da amarya. Tagumin ta soke ta ɗauko wayarta ta yi dialing lambar Hamdi. Wannan karin ma har yi gama ɗin ringing bata ɗauka ba. Lambar Roki ta kamo, ita ma sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗauka. Hello Roki, ya kuke? Me za ki kira ki faɗa mana bayan cin mutuncin da mijinki ya mana? Kin ga Hamdi har kuka ta yi dalilin abin da ya faru. So ba ma son wani wulaƙancin, kowa ya yi rayuwarsa. Haba Roki, ki duba fa ki gani ko ni ma ba bari na yayi ba. Yanzu idan kuka yanke hulɗa da ni, ina zan sa raina? Wallahi duk sharrin wannan akuyar ne da yayar shi Nafisa. Ni ko ba za ku zo ba, zan dinga zuwa gurinku. Wallahi bai isa ya raba ni da ƙawayena ba. Ki ba wa Hamdi haƙuri, zan zo an jima. Ciki ciki Roki ta ce, damuwarki. Ta kashe wayanta. Bin wayar Nazifa ta yi da ido don ta san ba ƙaramin ɓacin rai suka shiga ba a dalilinta. Alƙawari ta ɗauka sai ta nuna duk mai shiga hancin ta kuren shi. Nazifa gyalenta ta ɗauka ta yafa sannan ta fara tunanin ta ya za ta fita tare da Anwar bai kama ta ba. Tunani take yi kar ta fita alhali ya dawo ya tafke ta a waje. Ta jima a tsaye sannan ta fito ta rufe fat ɗinta ta kama hanyar fita daga gidan. Tana tafiya tana waige-waige da ka ganta ka san bata da gaskiya. Ta zo bakin gate kenan ta ji Anwar ya ƙwalla mata kira daga kausar murya. A tsorata ta juyo tana kallon shi a tsaya bakin ƙofar shiga falon shi. Ina zaki je? Ya watso mata tambaya yana ƙarasowa kusa da ita. In ina ta fara yi, ta rasa me za ta ce. Gaba ɗaya ta rikice dalilin kama ta dumu-dumu da ya yi. Za ta yi satar fita. Na ce gidan uban wa za ki je? Ya ƙara tambayar ta bayan ya iso gurin da take. Kallonta yake yi ganin yadda take firgice, sai yau ya san ashe tana tsoron shi. Dama na zo na gaishe ka ne, sai na ga baka nan shine na ce watakila kana waje. Idan ina wajen, zuwa zaki can ɗin ki same ni? Ki gaishe ni kenan? Wai tukunna ma dakata Nazifa. Yaushe kika fara zuwa gaishe ni? Ya ƙara sai magana da tsantsan mamaki a fuskarsa yana riƙe haɓa. Ai ka gani ko? Ba dama mutum ya yi niyyar alkhairi sai a nuna masa dama can baya yi. Allah ya baka haƙuri, ban san baka buƙatar gaisuwan ba. Tana faɗan haka ta shige cikin gida da saurinta don ba ta son a yi doguwar muhawara. Ta san muddin ta yarda ya tsaya dole sai ya gane ta. Tana shiga gida ta yi wuf ta shige fat ɗinta har da saka sakata, ta sa lock. A kujera ta zauna tana mai daina mai da numfashi, yau Allah ya taimake ta. Anwar kuwa girgiza kai yayi ya bi bayanta, amma yana shiga ya neme ta sama ko ƙasa ya rasa. Murmushi yayi don ya fi son ta fara shakkar shi dama. Direct fat ɗin Adama ya shiga da sallamar shi a bakinsa. Amsawa ta yi daga kicin ɗin da yake cikin falo. Lekowa ta yi suka yi ido huɗu ta ƙara komawa ciki ta ci gaba da aikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 16, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 17 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.